Illa ant wasrif anni sayyi'aha la yasrifu anni sayyi'aha illa ant. Cikin addu'o'insa, Allah ka dora ni akan kyawawan ɗabi'u, babu mai dora wani akan kyawawan ɗabi'u sai kai. Allah ka kautar da ni daga miyagun ɗabi'u, babu mai kautarwa daga miyagun ɗabi'u sai kai. Wannan duk addu'o'in Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Yasa aka shar'anta mana a cikin sallolinmu biyar da sallolinmu na nafila mu karanta Fatiha. A ciki ta ƙunshi addu'a zuwa ga shi neman shiriya, ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yin wannan. To shine yake cewa ma min qalbin illa baina isba'ayn min asabi'ir rahman. Tabbatarwa da Allah sifa daga cikin sifofinsa, yatsa daga cikin, wato sifar yatsa daga cikin sifofin Allah ne. Sifar Allah kuma babu wani abu da ya tamka yayi kamanninta yake da kama da ita. Ba a kwatanta sifar Allah da sifar wani mahaluki, kowane ne shi. Walillahi al-mathalul a'la, mafi ƙololuwar sifa ta kamala ta tabbata ga Allah. Aqidar mu ta ahlus sunna muna tabbatarwa da Allah duk wata sifar da ya tabbatarwa kansa ko manzansa sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar masa da ita a cikin hadisansa sahihai, ba tare da tawili, wato ba tare da jirkita ma'anar sifa ba, ba tare da tashbihi ba, wato kwatanta ta da wata sifa, ba tare da tamthili ba, wato nuna cewa misalin ta kama kaza, babu wannan. Wala ta'til, ba tare da kore sifar ba gaba ɗaya. Saboda Allah subhanahu wataala shi yafi kowa sanin kansa da kansa. Da abin da ya sifanta kansa da kansa, to ba wanda ya sai ce ba haka yake ba. Littafin da muke samun shiriya a cikin sunan littafin Allah da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wani abu da ba wannan ba, to ba zai zama tsotsuwa na shiriya ba, musamman idan ya saba ma waɗannan abubuwa guda biyu. To duk abin da Allah ya sifanta kansa da shi, manzon sai sifanta sa da shi, to wajibi ne gare ka ka tabbatar mata da wannan sifar ba tare da ka kwatanta ta da wata sifa ba. Akan yi tarayya a sunan abubuwa, amma kuma a haƙiƙaninsu su saba. Wannan abu ne sananne ga duk masu hankali. A yi tarayya a suna, amma a haƙiƙanin abin a saba. Haka dan an samu suna ya zama daidai, a ce kana ji a ce Allah yana ji, kana gani a ce Allah yana gani, kana da ilimi a ce Allah yana da ilimi. To kowa ya san jinka da ganinka da iliminka ba zai taɓa zama daidai da Allah ba. Duk da gashi sun yi tarayya a suna, a suna Allah huwa sami'ul basir, mai ji ne mai gani. Dan adam ma faja'alnahu sami'an basira, Allah ya sanya dan adam mai ji mai gani. Amma duk masu hankali sun yi ittifaki cewa jinin Allah da ganinsa ba daidai yake da jin wani mahaluki da ganinsa. Allah ce laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Ya korewa kansa wani abu da zai yi kama da shi, kuma ya tabbatarwa da kansa ji da gani, don ya nuna maka cewa tarayya a suna ba shi yake nuna an yi tarayya a haƙiƙa ba. Al-haqa'iq ba isu ne al-asma. Al-asma qad takunu hunaka ishtirakun fil asma, walakin al-haqa'iq takhtalif wa tatabayan. Tsakanin sifofin Allah da sifofin mahaluki fiye da abin da ke tazarar da take sama da ƙasa, fiye da wannan. Saboda babu haɗi, babu mahaɗa. Saboda Allah ana tabbatar masa da duk wata sifa, amma ka kawo a tunaninka cewa to ai kai ma kana da irin wannan sifar, bari ka kore wa Allah ita. Allah ya tabbatar wa da kansa ido, ya tabbatar wa da kansa hannu, ya tabbatar wa da kansa diddige, ya tabbatar wa da kansa fuska. Haka ka tabbatar masa da waɗannan sifofi ba tare da ka kwatanta ta da wata sifa daga cikin sifofin mahaluki ba. Idan al-makhluquna su kansu halittu a karan kansu suna shan bamban a sifofinsu, to ina kuma ga tsakanin al-khaliq wal makhluq? Idan aka ce hannun sauro ba daidai ke da hannun raƙumi ba. Kai mai hankali an ce maka hannun sauro aka ce hannun raƙumi, ba za ka ce an daidaita su ba. Kai ga san kowanne da irin nashi. Aka ce ƙafarka, aka ce kuma ƙafar akuya. Kuna da bambanci ba, ƙafarka da ta akuya daban. To haka nan duk da gasu sunaye iri ɗaya ne, Ce kanka da kan kaza, ce kan kaza da kan kaza. Har ma wasu abubuwan da ba sa ji, ba sa gani, ba sa motsi da kansu, ana ba su sifofi irin a ce kan mota misali. Ce kan mota bai yake da kanka ba. To da sauransu irin wannan. To saboda haka mu a gurin mu ahlus sunna ana tabbatarwa da Allah sifofinsa ba tare da an yi tawili ba. Babu wanda ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam sanin Allah da tsarkake Allah, amma shi yake ambatan waɗannan sunayen da kansa, bai kuma taɓa jin inda ya tawilin su ba. Ce inna ma min qalbin illa baina isba'aini min asabi'ir rahman, in sha'a aqamahu wa in sha'a azaghahu. In ya ga dama ya miƙar da wannan zuciyar ta zama kan hanya totar, in ya ga dama kuma ya karkatar da ita. Saboda kowane abu yana tafiya ne ƙarƙashin mashi'arsa, da shari'a da ɓata duk suna faruwa ne ƙarƙashin mashi'ar Allah. Babu wani abin da ake wa Allah dole ko ya so a ce sai ya faru, babu shi. Duk wani abu da ka gani a bayan ƙasa, a sama da ƙasa yana faruwa, to ƙarƙashin mashi'ar Allah yake faruwa. Ita mashi'a la tastalzimu al-mahabba. Da an ce mashi'ar Allah ba ana nufin so Allah yana son abun ba. Mashi'a daban, mahabba daban. Da Hausa mukan fassara mashi'a da so, ce insha Allah, Allah ya so. To wani sai kawo soyayya, sai ce to ya za a yi a ce abu bata ne kuma a ce Allah ya so? Allah ba zai so bata ba. Wala yarda li ibadihi al-kufr. Allah bai yarje wa bayansa su kafirci. Saka Allah baya son kafirci. La yuhibbu adh-dhalimi, la yuhibbu man kana khawanan asima. Duk wani aikin barna Allah baya son shi. To ashe kaga mashi'a daban, mahabba daban. Ita mashi'a a ammu min al-mahabba. Akwai abin da zai faru ƙarƙashin mashi'ar Allah, Allah yana son sa. Akwai abin da zai faru ƙarƙashin mashi'ar Allah, Allah baya son abin, amma da ganin daman sa abin ya faru. Don babu abin da yake fita da ƙarƙashin mulkin Allah. Da biyayya da saban Allah duk suna faruwa ne ƙarƙashin mashi'ar Allah. Ma sha'a kana wa ma lam yasha lam yakun. Abinda Allah ya ga damar faruwarsa zai faru, abinda ya ga dama ba zai faru ba zai faru. To shi yasa ana aka ce in sha'a, ba ce in ahabba ba. Saboda ita mashi'a tana da faɗi, a ƙarƙashinta akwai abin da Allah yake so, akwai abin da Allah yake ki. Wa karaha ilaykum al-kufra wal fusuqa wal isyan. Saboda duk wani abin da ya danganci sabawa Allah, Allah baya san shi. Allah baya san shi. Wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinika. Saboda waccan magana ta Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa zukata suna tsakankanin yatsu biyu daga yatsun Ubangiji, sai zanto cikin addu'arsa da Annabi yake yawan ta yi, yakan ce ya muqallibal qulubi, ya mai jujjuya zukata Allah kenan. Wa nuqallibu af'idatahum wa absarahum kama lam yu'minu bihi awwala marra wa nadharuhum fi tughyanihim ya'mahun. Haka Ubangiji yana jujjuya zukata. Ce ya Ubangiji mai jujjuya zukata daga shiriya zuwa bata, daga bata zuwa shiriya. Sabbit qalbi ala dinika, tabbatar da zuciyata akan addininka. Nabi sallallahu alaihi wasallam yana yin wannan duk da yadda Allah subhanahu wataala ya bashi tabbaci, ya bashi shiriya, ya zaɓe shi, ya fifita shi akan duk wata halitta da Allah ya yi. Amma wannan bata hana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riƙa addu'ar Ubangiji ya tabbatar da zuciyarsa ba. Haka kowane mumini ya kamata ya bauta wa Allah bainal al-khawf war raja, yana tsoro yana sa tsammani. Kada ainihin ya ba wa kansa 100%, ya ba wa kansa maki 100% cewa su ba su da matsala, shi bai da matsala, kawai jira yake alƙiyama ta tashi a ce taho ta tafi aljanna. Wannan mai hankali baya wannan, sai mahaukaci wanda bai san jalalar Ubangiji, bai san girmansa ba. Ba ɗauka cewa shi ai ya gama komai, kawai alƙiyama yake jira ta tashi, ko an lamunce masa, ko shi an bashi garanti saboda mabiyin wane ne shi, ko ya shiga ɗariƙar wane, saboda haka shi ba shi da matsala, kawai alƙiyama ake jira, ba shi ba, wasu ba sai ya musu alfarma. To wannan mahaukaci ne, ba mai hankali ba ne. Idan annabawa kansu suna tsoron azabar Allah, Suna addu'ar Allah subhanahu wataala ya sa su aljanna, ya kiyaye musu daga azabar wuta. To ina ga wani wanda ba annabi ba, ina ga wani wanda ya cika rayuwarsa da sakaci da gazawa, kila da saɓon Allah, amma ya riƙa bawa kansa irin wannan garanti. To ba a yin haka. Allah ya sifanta annaba da cewa innahum kanu yusari'una fil khairat wa yad'unana raghaban wa rahaban wa kanu lana khashi'in. Gaggawa suke yin aka ce ga aikin alkhairi, kowa yana so ya riga dan uwansa. Sari'una fil khairat wa yad'unana, kuma bautar mu suke yi, suna bauta mana ba dare ba rana, raghaban wa rahaban, cikin kwaɗayi, wa rahaban da kuma tsoro. Suna kwaɗayi su dace da abin da suke yi na bauta Allah ya karɓa, sannan kuma suna cikin tsoro kada ya zanto abin da suka yi Allah bai karɓa ba, ko su zanto abin da suka yi bai kai yadda Allah yake so ba, ko bai cika ba. Saboda kullum cikin kaskantar da kai suke gaban Allah subhanahu wataala. Alladhina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajila annahum ila rabbihim raji'un. Suna bayar da abin da suke bayarwa na bautar Allah, na taimaka ma wasu, na ihsani zuwa ga wanda ya kamata su yi wa ihsani, amma zuciyarsu cike take da tsoro, an karɓa ko ba a karɓa ba, an karɓa ba. Annabi Ibrahim alayhi salam, ka duba, Ubangiji ne ya umarce shi da cewa ya gina ɗakin Ka'aba, ɗakin da ya fi kowane ɗaki daraja da alfarma da matsayi a gurin Allah subhanahu wa da umarninsa yake gina ɗakin Ka'aba da shi da ɗansa Ismail. Amma yana ginin yana roƙon Allah ya karɓa. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Umarnin Allah yake zartarwa, amma wannan bai sa shi kawai ya saki jiki ba cewa to tun kai ka sa ni, za ka sa ni ne baka karɓa ba. Ya sa shi yana yin aikin da ya fi kowanne daraja a lokacin, amma addu'a suke yi shi da ɗansa, Allah ka karɓa, Allah ka karɓa. To sai mutum ya zo da ibadarsa jagwalgwalalliya, sunnonin ma bai gama sanin su ba, balle mustahabbai balle, amma riƙa tinƙaho yana jiji da kai na cika baki. Ai kaga akwai alamar hauka tare da wannan. Annabawa suna jin tsoro. Ka duba yawmal mahshar, lokacin da aka zo za a zo cin shafa'atul uzma ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka duba annabawa, manyan annabawa cikin ulul azmi, a jegon annabi Adam, a jegon annabi Ibrahim, a jegon annabi Musa, a jegon annabi Nuh, a jegon annabi Musa, a zogon annabi Isa, amma kowa yana cewa ba zai iya ba. Kowa yana faɗar wani abu da yake ganin yayi wa Allah, kowannen abin zai toshe shi, zai ainihin hana shi yin wani abu. Shi kansa manzo sallallahu alaihi wasallam da ce ana laha, sai da ya je roƙo. Ba kai tsaye je abin ba, sai da ya roƙo. To wannan ta ce sifar masu sanin girman Allah. Ta ce sifar waɗanda suke sanin, suka san da girman Allah. Shi yasa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam duk da wannan tabbaci da yake da shi, amma bai gushe ba yana addu'a. Ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinika. Sannan ya ce wal mizanu bi yadir rahmani azza wa jalla. Ma'auni ana nufin adalcin Ubangiji, ma'aunin adalci a hannun Allah yake. Yarfa'u aqwaman wa yakhfidu akharina, yana ɗaukaka darajar wasu, yana ƙasa ƙasa da wasu. Duk wani abin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi cikin bayansa to adalci ne, sawa'un ya yi maka ko bai maka ba. Adalci shine a sanya komai a bigiransa. Wanda kaga Allah ya ɗaga shi, ya ba shi matsayi a cikin al'umma. In ana maganar matsayi a nan ka kawo mukami na siyasa ko ba fa wannan ake nufi ba. An san wasu a ce matsayi sai ya dubi can can wanda yake kan kujera, ba in an ce matsayi ba wanda ake nufi ba. Matsayi irin wanda Allah yake wa muminai da ce yarfa illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Irin wannan matsayi ake nufi. Yawwa, dan kanka duba ka ga wani ka bi tsoron Allah kuma ya fi ka matsayi ka ce to haka, ba wannan matsayin ake nufi ba.
Matsayin da zaka samu a gurin Allah da gurin bayan Allah na ƙwarai, gurin mala'iku, gurin muminai na ƙwarai, soyayyar da Allah zai sanya mutane da zuciya, wanda shine matsayin da ake nufi. Ko da mutum a cikin bukka yake, cikin ƙauye yake, a cikin daji yake, ba amma san da shi ba, amma Allah ya sanya masa wasu matsayi. Mala'iku suna nema masa gafara bai sani ba. Ana ambatan shi a cikin mala'ul a'la bai sani ba. Wannan matsayi ne ko matsayi ba? Akwai matsayin da ya kai wannan? Matsayin da zaka samu kullum aka ce dala ta hau ko naira ta faɗi, gaban ka ya faɗi, ina matsayi yake a ba shi ba ne, ba shi yake magana ba. Matsayi a gurin Allah shi ake magana. To na kaga Allah ya ɗaukaka matsayinsa, Allah ya ɗaukaka matsayin annabawa. Allahu yastafi min al-mala'ikati rusulan wa min an-nas. Waɗanda Allah ya ɗaukaka matsayin cikin annabawa, cikin manzanni, cikin salihai, to da adalcinsa ne. Adalcinsa ne. Wanda kaga yayi ƙasa-ƙasa da su, sun zama taɓaɓɓu, wulaƙantattu, fetsatsu, fitsararru, tsinannu, wannan ma adalcinsa ne. Ba Allah bai cutar kowa, sai dai ya maka ihsani da falala, sai dai ya maka ihsani. Yace ila yawmil qiyamati, har zuwa ranar alkiyama. To sai ce wa fi sahihil hakimi, a cikin littafin sahihi na Hakim, wato Mustadrak, an Ibn Umar annahu lam yakun yajlisu majlisan kana indahu ahadun aw lam yakun illa qala allahumma ighfir li ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu wa ma asraftu wa ma anta a'lamu bihi minni. Wani hadisi ne sahihi, ya zo a wurare daban-daban. Anan ya koro shi daga ruwayar Hakim, amma gabanin Hakim ko waɗanda suka fitar da hadisin kamar Tirmizi. Tirmizi ya fitar da shi a cikin jami'i, littafinsa Al-Jami'. Haka nan An-Nasa'i ya fitar da shi a cikin Sunan Al-Kubra, cikin littafin Amalul Yawm wal Layla. Haka nan almajirinsa Ibn Sunni shi ma ya fitar da shi a cikin littafin Amalul Yawm wal Layla. Haka nan At-Tabarani a cikin Kitabud Du'a kuma ya fitar da shi har ila yau a cikin littafinsa Al-Mu'jam as-Saghir. Haka nan Ibn Hibban ya fitar da shi a cikin littafin As-Sahih. Don haka Al-Hakim ya zo daga baya ya fitar da shi, bayansa Al-Baihaqi ya fitar da shi a cikin littafinsa Ad-Da'watul Kabir. Hadisi yana da hanyoyi daban-daban wanda bi majmu'i turuqihi, da hanyoyinsa daban-daban, ya kai matakin hasan. Shi yasa Tirmidhi ya hassana shi, shi hasanun gharib. Haka nan bayansa wasu suka sahaha shi kamar Al-Hakim, gabaninsa Ibn Hibban, sannan shi kansa Al-Hakim din, sannan Al-Baghawi a cikin Sharh Sunna shi ma ya hassana hadisin, ya ce hasan ne. Haka nan Sheikh Nasiruddin Al-Albani a cikin Sahih Sunan Tirmidhi da Sahih Ibn Majah da Sahih al-Jami', afwan, ba Ibn Majah ba, Sahih al-Jami' as-Saghir da Sahih al-Kalim at-Tayyib, Albani ya hassana hadisin a ciki, hadisi ne hasan. Ana lafuzza daban-daban. Hadisin daga Abdullahi dan Umar ya ce lam yakun yajlisu majlisan, Abdullahi dan Umar bai kasance yana zama a wani majalisi ba, wato wata majalisa ta jama'a inda zai zauna wani taro. Kana indahu ahadun aw lam yakun, shi kadai zai zauna koko ba koko da mutane tare da shi. Illa qala, face sai yayi wannan addu'ar kafin ya bar wannan majalisi. Allahumma ighfir li ma qaddamtu wa ma akhartu, Allah ka gafarta min abin da na gabatar da abin da na jinkirtar, wa ma asrartu wa ma a'lantu, da abin da na bayyana na ɓoye da abin da kuma na bayyana, wa ma asraftu, da abin da na wuce iyaka cikin sa, wa ma anta a'lamu bihi minni, da abin da kafi da sanin sa. Allahumma arzuqni min ta'atika ma tahulu bihi baini wa baina ma'siyatika, Allah ka azurta ni da'arka wanda zaka sanya shamaki tsakanina da tsakanin sabanka. Warzuqni min khashyatika ma tuballighuni bihi rahmataka, ka azurta ni tsoronka wanda zai kai ni zuwa ka samun rahmarka. Warzuqni min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alayya masa'ib ad-dunya, ka azurta ni da yaqini, sakankancewa wanda za ta kawo min saukin musibin duniya. Wa barik li fi sam'i wa basari, ka sanya albarka a jina da ganina.
Waj'alhum alwaritha minni, ka sanya su abin, wato ka sanya su abin gada daga wajena. Allahumma ja'al sa'ri ala man zalamani, Allah ka sanya fansa ta, ɗaukan fansa ta akan wanda ya zalunce ni, ko Allah ka ɗaukan min fansa daga wanda ya zalunce ni. Wansurni ala man adani, ka bani nasara akan wanda ke gaba da ni. Wala taj'al ad-dunya akbar hammi, kaka sanya duniya ita ce mafi girman damuwata. Wala mablaga ilmi, ko matuƙar ilimina. Allahumma la tusallit alayya man la yarhamuni, Allah kaka dora wanda bai jin tausayina a kaina. Akwai kishu. Fasu ila an hunna Ibn Umar, to sai aka tambayi dan Umar game da waɗannan addu'o'i da yake yi a duk inda ya zauna a majalisi. Fa qala, sai ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yahtimu bihinna majlisahu, annabi yana rufe majalisinsa da waɗannan addu'o'i. A wannan hadisi, kamar da muka ce, hadisi ne tabbatacce, kuma Abdullahi dan Umar ya kasance yana aiki da abin da ya gani ko ya ji daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya gani yana aikatawa. A riwayar Tirmidhi yake cewa qallama kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqumu bi majlisin hatta yaɗu bi ha'ula'i al-kalimati li ashabihi. Yana da wuya Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zauna wani majalisi tare da sahabbansa ya ƙare majalisin ba tare da ya musu wannan addu'ar ba. A ruwayar Ibn Sunni yana cewa kana Ibn Umar idza jalasa majlisan, Ibn Umar ya zanto idan ya zauna majalisi, lam yaqum hatta yaɗu li julasa'i bi hadhihi al-kalimat, baya tashi a watsi sai yayi wa abokan zamansa addu'a da waɗannan addu'o'i. Wa za'ama anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana yaɗu bihinna li julasa'ihi, kuma ya riya cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana yi wa abokan zamansa wannan addu'a. Addu'ar tana cewa kamar yadda yake a cikin lafazin Al-Hakim, ce Allahumma ighfir li ma qaddamtu, ya Allah ka gafarta min abin da na riga na gabatar, wato kafin wannan lokacin, ayyukan da na yi na kuskure wanda ba su da kyau, Allah ka gafarta min su. Wa ma akhartu, da abin da ban yi ba sai nan gaba, wato abin da nan gaba zan yi ko kuma abin da da zan yi na fasa, duk yana ɗaukan ma'anar wa ma akhartu, ay ma sa'af'alu aw ma fa'altu wa taraktu, abin da zan yi nan gaba Allah ka gafarta min in na yi, ko abin da zan yi amma na fasa yi, shi ne ma akhartu, abin da zan yi na fasa yi Allah ka gafarta min. Sannan wa ma asrartu, da abin da na yi shi, abin da na yi na laifi a ɓoye, ko dai na aikata ni tsakanina da Ubangiji, ko kuma a'a ma asarartu, abin da na riya a zuciyata, haddathu bihi nafsi, abin da na riya a raina zan yi na laifi amma kuma ban yi ba, Allah ka gafarta min wannan. Wa ma asraftu, da abin da na wuce iyaka. Akwai abin da yake halal ne amma ba a san ka wuce iyaka cikin mu'amala da wannan halal din har ta kai ga ka nuna wato rashin muhimmancin ni'imar da Allah ya maka. Wala ce kulu washrabu wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Ku ci ku sha kada ku wuce iyaka. To kada ka tanadi abinci ko kai abincin da ba za ka iya cinye ba kuma ka zubar, ko kai facaka da shi. Wannan duka baya halatta, laifi ne. Ko da kuwa al'aslu an halatta maka ka ci ka sha, amma kai ya kai zuwa ga haddul israf har ya zanto akwai barna a ciki. Kuma al-israf yana nufin barna. Innahu kana aliyan min al-musrifin, ce mutum ne mai girman kai Fir'auna, kuma cikin mabarnata, cikin mabarnata. To saboda haka a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana roƙon Allah subhanahu wataala ya yafe masa abin da ya wuce iyaka a cikin sa. Annabi sallallahu alaihi wasallam babu wani abu da yake yi ya kai haddul israf cikin ayyukansa, amma yana yin addu'o'i don ya koya wa al'ummarsa. Al'ummar na da buƙatar su ji waɗannan addu'o'i daga bakinsa su yi koyi da shi. Wa ma anta a'lamu bihi minni, da abin da kai fi ni saninsa.
Wannan min zikril am ne ba'da al-khas, bayan an faɗi abin da na gabatar da abin da na jinkirtar da abin da na ɓoye ko na bayyana da abin da waɗannan duk abubuwa Allah ya san su. To daga ƙarshe sai addu'ar gaba ɗaya ta dunkule ma aka ce kai da duk abin da ma ka fi ni sanin sa. Kaga waɗancan abubuwa duk sun shiga. Sannan ya ce Allahumma arzuqni min ta'atika ma tahulu bihi baini wa baina ma'siyatika. Allah ka azurta ni da'arka, ka azurta ni yi maka biyayya wacce za ta shiga, za ta zamo shamaki tsakanina da saba maka. Yi wa Allah subhanahu wataala biyayya akan abin da ya umarni yana shiga tsakanin bawa da faɗawa saban Allah. Domin duk sanda kake aikin da'a, to aikin da'an nan zai yi ta janka zuwa ga wani aikin da'a. Duk wani aikin da'a yana jan mutum ne zuwa ga aikin da'a. Duk sanda kai wa Allah abin da yake so, to sai kuma Allah ya ƙara buɗa maka wata hanya da zaka sake yin wani abin alkhairi. Malamai suka ce wannan alama ce ta cewa aikinka na farko ya karɓu. Kayi na farko an karɓa, sai Allah ya ƙara buɗe maka kuma sai kai wani aikin alkhairi a bayansa, sai kuma kai wani a bayansa. Duk alama ce cikin nuna baya karɓa. Ce walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi lakana khairan lahum wa ashadda tathbita wa idhan la'ataynahum min ladunna ajran 'aziman wa la hadaynahum siratan mustaqima. Allah ce da sun yi aiki da abin da ake umartar su da shi, abin da ake musu wa'azi, ana cewa su yi kaza su yi kaza, da sun yi, lakana khairan lahum, to da yin wannan aikin ya zama musu alkhairi, wa ashadda tathbita, kuma yafi kafe, yafi ba su jajircewa. Allah ce wa idan da kuwa sun yi haka, la atainahum min ladunna ajran azima, da mun ba su lada mai yawa daga wajenmu, wala hadainahum siratan mustaqima, da kuma shiryar da su tafarki madaidaici. Shiryarwa tafarki madaidaici shine a ƙara nuna maka kuma wani aikin alkhairi. In kai wancan Allah ya karɓa, ya zanto alkhairi a wajensa, ya zanto alkhairi a wajenka, to sai kuma Allah ya ƙara buɗa maka wata ƙofar alkhairi ɗin. Saboda haka shi aikin alkhairi kullum yana jawowa ne zuwa ga wani aikin alkhairi. Alaikum bis-sidqi fa inna as-sidqa yahdi ila al-birr wa inna al-birra yahdi ila al-janna wa la yazalu ar-rajulu yasduqu wa yataharra as-sidqa hatta yuktaba 'inda Allah siddiqan. Haka duk gaskiya ƙara haifar da wata gaskiya take, haka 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 har ka zama siddiqi a gurin Allah subhanahu wataala. Allah yana cewa wallazina ihtadaw zadahum huda wa atahum taqwahum. Da suka shirya sai Allah ya ƙara musu shirya. Sun shirya sai Allah ya ƙara musu wata. Da sanda zaka yi shirya sai kuma Allah ya ƙara maka wata shirya akan shiryarka ta farko. Ibn Taymiyyah yana cewa a cikin Majmu'ul Fatawa jalladi 20 shafi 120 yana cewa innal fi'la al-hasanati mujibun lil hasanati aidan. Kyawawan ayyuka suna ƙara kira zuwa ga, suna ƙara haifar da wasu kyawawan ayyukan. Fa innal iman yaqtadi al-a'mal as-salihah wal 'amal as-salih yaɗu ila nadhirihi wa ghayri nadhirihi. Yace imani yana hukunta kyawawan ayyuka, wato yana sa a san ayyuka kyawawa. Kyakkyawan aiki yana kira zuwa ga wani irinsa, ko ya kira ka zuwa ga wani kyakkyawan aiki ko da ba irinsa ba ne. To kai qiyamul layl Allah ya karɓa, qiyamul layl ta sa kuma ka zanto mai sadaka, ka zanto mai ihsani, ka zanto mai kaza. Kama qila, kamar yadda aka ce inna min thawabil hasanati alhasanatu ba'd alhasanata ba'daha. Daga cikin wato sakamakon kyakkyawan aiki wani kyakkyawan aikin ya biyo bayansa. Idan ana aiki ana sake yin kyakkyawan aiki, to kaga ana ƙara nisa da munanan ayyuka kenan. Kana aiki, aikin kana na ya kyau, wannan kuma yana sa ka rabu da munanan aiki. Wa aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqi al-layli wa qur'an al-fajr ala ba ita ba. Innal hasanati yudhhibna as-sayyi'at dhalika dhikra lidh-dhakirin. Saboda haka kana aiki masu kyau, Allah subhanahu wataala yana ƙara nesanta ka daga munanan ayyuka. Wa atbi'i as-sayyi'ata al-hasanata tamhuha. Mummunan aiki in ka bibiye shi da kyakkyawa sai ya goge maka mummunan da kai a baya. Sannan ya ce warzuqni min khashyatika ma tuballighuni bihi rahmatak. Ka azarta ni tsoronka da zai kai ni ga rahamarka. Al-khashya shine tsoro tare da girmamawa. Al-khashya, al-khawf al-muqtarin bit-ta'zim shine ake cewa al-khashya.
Allah ake wa irin wannan tsoro, tsoro tare da ganin girman abin da ake tsoro, ba irin tsoron da kake wa ɓarawo ba, ko kidnafa, ko miciji, ko wani mugu. Wannan tsoro ne ba wai tattare ke da girmamawa ba, kana tsoronsa kana la'antarsa. Amma wannan tsoro da kake wa Allah tsoro ne tare da girmama shi. To shine khashiya. To inna ma yakhsha Allah min ibadihi al-ulama. To saboda haka ita khashiya tana sawa mutum ya zanto ya samu rahamar Ubangiji subhanahu wataala. Allah na ce innal ladhina yakhshawna rabbahum bil ghaibi lahum maghfiratun wa ajrun kabir. Lace waɗanda suke tsoron ubangijinsa tare da ba sa ganin sa, ba sa ganin shi, amma kuma suna ganin ayoyinsa, suna ganin alamomin ƙudurarsa, haka suke jin tsoronsa. To Allah ya ce waɗannan suna da gafara, sannan suna da wani lada mai girma. Allah ya ce jazaohum inda rabbihim jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada radiyallahu anhum wa radu an dhalika liman khashiya rabbah. Sakamakon su ita ce aljanna wadda ƙoramu suke gudana ta ƙarƙashin su, jannatu adn tajri min tahtiha al-anhar, ƙoramu suna gudana, khalidina fiha abada, suna masu zama a cikin ta har abada. Radiyallahu anhum wa radu an, Allah ya yarda da su, sun yarda da shi. Allah ce zalika liman khashiya rabba, wannan sakamako ne na wanda ya ji tsoron ubangijinsa. Wanda yake da tsoron ubangijinsa shi zai samu wannan sakamako. Shine a nan yake addu'a, Allah subhanahu wataala ka bani tsoronka da zai kai ni zuwa ga samun rahamarka, zuwa ga samun rahamarka, ma'ana tare da falalarka, domin aikin mutum kadai ba zai kai shi ga rahamar Allah ba sai in Allah ya lulluɓe shi da falalarsa. Wato tuballighuni bihi rahmatak ba shumuli fadlika, tare da wato falalarka, wanda ita ce za ta sa Ubangiji ya karɓi aikin kai maka kyakkyawan sakamako fiye da wanda kai. To wannan shine abin da ya zo a ruwayar Al-Hakim, amma a ruwayar Tirmidhi, Allahumma aqsim lana min khashyatika, cewa ki Allahumma aqsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa bain ma'siyatik, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak. A can akasin abin da yake nan, kuma ruwayar Tirmidhi ita ce za ta fi, ita ce sama da ruwayar Hakim. Wato Allahumma aqsim lana min khashyatika, Allah ka ba mu rabo, ay ij'al lana qisman wa nasiban, Allah ka ba mu rabo daga tsoronka, ka ba mu wani rabo na tsoronka, ma yahulu bainana wa bain ma'siyatik, abinda zai shiga tsakaninmu da saba maka. Babu abinda zai sa ka zanto ka guji saba Allah sai tsoronsa. Yayin da ka hararo girmansa, ka hararo girman ukubarsa da girman fushinsa, wanda zai sa ka ji tsoron ka saba masa. Su malamai suka ce zuciya idan ta cika da tsoron Allah, to gaba ɗaya gaɓoɓi sai su kame daga saɓan Allah. In zuciya ta don daga duk wani umarni daga na abin da gaɓoɓi suke, daga zuciya suke samun shi. In zuciya ta cika da tsoron Allah, to gaɓoɓi ma sai su dakata. Ba za a ga saɓan Allah tare da mutum nan ba, zai kafafuwansa ba za su ga shigun za su saɓa Allah ba, hannunsa ba zai kai ga abin da yake saɓan Allah ba, saboda zuciyarsa ta cika da tsoron Allah. Qalbi mudgha idza salaha salaha al-jasad kullu, wa idza fasadat fasada al-jasad kullu, ala wa hiya al-qalb. In zuciya ta gyaru to duk jiki ya gyaru, in ta lalace to jiki gaba ɗaya ya lalace. Yayin da ya zanto akwai ƙarancin tsoro a zuciya, to gafala kuma za ta shiga wannan zuciyar. Wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba'a hawa wa kana amruhu furuta. Da zarar aka ce akwai ƙarancin tsoron Allah a zuciya, to gafala kuma za ta shiga. Yayin da gafala ta shiga, to komai na mutum zai sakwarkwace, zai lalace. Sai Allah ce kakkabi wanda muka gafalar da zuciyarsa game da ambatanmu, gabarin ambatanmu, ya riƙa bin son zuciyarsa, al'amarinsa duka ya tabbata a sakwarkwace, a lalace. Sannan al-ma'asi baridul kufur, al-ma'asi baridul kufur, daga saban Allah ne ake kaiwa har ga aikata kafirci. Sai yana saban kamar daga saga'ir ake zuwa ga kaba'ir, daga kaba'ir ake zuwa ga kafirci. Saga'ir baridul kaba'ir ne.
Yana ƙananan laifuffuka baya jin tsoro, baya jin nauyi, to ƙananan nan za su kai shi ga manya, manyan nan kuma suna yawa za su kai shi ga kafirci, wal iyazu billah. Kasan komai ƙofa ce za ta ɗan buɗe kaɗan, to in ba a yi ƙoƙari aka liƙe ta ba, girma za ta yi. Ruwa ko titi ne ya ɗan fashe, in ba zo an gyara shi ba, girma zai ta faɗi zai ta yi. Rigarka in ta yage, in baka gyara ta ba, yagan nan za ta ci gaba. To haka ƙofar saɓon Allah take, in dai ta ɗan buɗe baka yi ƙoƙari ka toshe ta ba da istighfari da tuba da komawa ga Allah, baka yi wannan ba, to wannan ƙofar da take ganin ta ƙanƙanuwa, to ita za ta faɗi ta faɗi, ba san kuma inda za ta kai mutum ba. Allah ka kiyashe mu. Shi yasa yake cewa Allah ka ba mu tsoronka wanda zaka sai sa ya shiga mana shamaki tsakaninmu da saba maka, ka ba mu da'arka wacce za ta kai mu zuwa ga aljannarka tare da falalarka. Domin babu wanda aikinsa ne zalla zuriyan zai kai shi aljanna, haka annabi ya ce, ba wanda aikinsa ne zuriya zallar aikinsa zai kai shi aljanna, sai Allah ya lulluɓe shi da rahamarsa. Saboda ba za ka yi aikin da zai saya maka aljanna ba, sai dai falalar Ubangiji kuma ke ta riga ta lallabe bayansa. Wa rahmati wasi'at kulli shay, rahmarsa ta lallabe kowa. To da wannan rahama ne sai ga Ubangiji ya maka sakayya da abin da yafi ƙarfin aikin da kai. Ladina ahsanul husna wa ziyada, kai mai kyau to Allah sai baka mafi kyau akan abin da kai. Duba duk ayyukan da muke yi tun a nan duniya, Allah annabi ya gaya mana, Allah ya gaya mana, annabi ya gaya mana, man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Kai aikin lada ɗaya, Allah in ya tashi baka ladan sai ya ruba maka shi 10, ya ƙara ruba maka shi 10, ƙara ruba maka har ya kai 700, har ya kai iya adadi malala gashin tinkiya. To kaga wannan falala ce daga Ubangiji. To amma asasinta, ginshikinta shine da'a ga Allah subhanahu wataala, shine da'a ga Ubangiji subhanahu wataala. Shi yasa ya ce Allahumma arzuqni min ta'atika ma tahulu bihi bayni wa bayna ma'siyatika. Na zaci cewa za mu ƙara shi littafin nan yau, amma gashi lokaci ya cin mana, muna kan hanya. Amma dai muna fatan insha Allah a sati mai zuwa za mu karkare wannan karatu na wannan littafi bi iznillah. Abinda muka faɗa na daidai Allah ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.